Kaga sautin da za a ce ma ango, radda aka ce ma ango, ita kuma mace radda aka ce mata amarya, wallahi wannan sautin mutum bai taɓa jin sautin da zai ji daɗin shi kamar wannan ba. Ran da kaga an kalle ka aka ce ina angon yake, aka ce gashi na, aka ce ango, kaga wannan kalma in ka ji ta, in baka taɓa jin ta ba, za ka ji kalman nan. Haka mace ran da aka ce amarya, duk inda aka yi ana kafa kafa da ita, duk wanda ya shigo gidan ne ya ce ina amarya, ta ga kowa hankalin shi yau akan amaryan ne yake. Ku duba fa duk shirye-shiryen da za a idan za a yi buki, in aka shirya duk tsiyar da za a shirya, da amarya za ta ki zuwa wurin, abin ya lalace. Ko ba ka bane? Ka kaddara duk abin da aka shirya kowane iri ne, ko na addinin ne ko ba na addinin nan ba, aka zo yi sai aka ce amaryan ba ta samu zuwa ba, yana yin armashi, saboda ita ce shugaban taro. Wannan sunan da za a ce mata amarya, wannan sunan daɗi gare shi, kuma ba ta mance shi a tarihi. To sai kuma ranan da ko kai namiji ne ko ke mace ce, radda ɗanta ya buɗe baki ya ce mata mama, kai kuma ka zo ya ce baba, ka ji wannan kalman baban a radda ka fara jinta, ran nan ba ka taɓa jin sai dai waccan, ran nan su ne biyu. Shi yasa ko an yi ɗaya, in aka yi auren aka daɗe ba a samu wannan kalman ba, har yanzu akwai saura. Ba ji wannan sautin baban ko maman nan ba, har yanzu akwai sauran mu damuwa. Amma radda aka haɗa biyu, to aure ya biya. Aka ce ka ji sautin ango ko ta ji sautin amarya, sannan ana nan ana nan ta ji sautin.